Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya CNG ta bayyana fargaba kan taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar, inda ta yi gargaɗin cewa sabon lalube cikin duhu da gwamnatin tarayya ke yi na ƙara ta'azzara manyan kalubalen tattalin arziki ba tare da samar da wata kyakkyawar mafita ba. Wasu fusatattun matasa a Damaturu, babban birnin jihar Yobe, sun lalata manyan alluna da aka kafa domin yi wa shugaban ƙasa Tinubu maraba zuwa jihar. Fitaccen lauya daga jihar Kano Abba Hikima ya shawarci majalisar tarayya da su sige shugaban ƙasa ma damar aka ga ba zai iya ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya CNG ta bayyana fargaba kan taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar, inda ta yi gargaɗin cewa salon lalube cikin duhu da gwamnatin tarayya ke yi na ƙara ta'azzara manyan kalubalen tattalin arziki ba tare da samar da kyakkyawar mafita ba. Da yake jawabi a wani taron manema labarai a Abuja, shugaban ƙungiyar na ƙasa Comrade Jamilu Aliyu Charanchi ya ce a halin da ake ciki kimanin 'yan Najeriya miliyan 133 ne ke fama da fatara, yayin da akalla miliyan 20 ke fama da rashin aikin yi a faɗin jihar. Comrade Jamilu Aliyu ya kuma soki manufofin gwamnati na taɓarɓarewar tattalin arziki, al'amari da ke kuntata rayuwar 'yan Najeriya, kamar irin su hawan farashin kayayyaki da kuma farashin man fetur da kuma wutar lantarki. A cewar sa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, akwai buƙatar ka rushe tawagar ka ta tattalin arziki domin sake fasaltawa saboda ba su damar zurfin fahimta yanayin tattalin arziki a zahiri, in ji shi. Har ila yau, Comrade Charanchi ya kuma kalubalanci duk wani yunkurin kara farashin man fetur da sunan samar da kuɗaɗen aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi ma'aikata, inda ya bayar da shawarwari a samar da wasu hanyoyi da za su bi wajen rage almubazzaranci kuma tsadar tafiyar da gwamnati domin samun sauƙi. Jamilu Aliyu ya kuma roki shugaban ƙasa da ya sa kishin da jajirce wajen magance wahalhalu da al'umma Najeriya ke ciki. Wasu fusatattun matasa a Damaturu, babban birnin jihar Yobe, sun lalata manyan alluna da aka kafa domin yi wa shugaba Bola Ahmed Tinubu maraba zuwa jihar. A ranar Asabar, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wakilci Tinubu wurin kaddamar da wani shiri ƙarfafa noma a Yobe da aka yi a Damaturu. A cewar shugaba Tinubu, shirin babban abu ne a mulkinsa a ƙoƙarin inganta tsaron abinci, samar da ayyuka da faɗaɗa tattalin arziki ta hanyar noma, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Shugaban ƙasar ya jaddada muhimmin rawar da noma yake takawa a ci gaban ƙasan da tsaro, inda ya ce abinci shine ginshikin tsaro a kowace al'umma, shine ginshikin da ke walwala da daidaitun tattalin arziki. Babu yadda za a yi mu cimma manufofinmu a matsayin gwamnati, matakin jihar ko ƙasa, har sai da taimakon manoma. Sai dai bayan kaddamar da shirin, an ga matasan a jihar a wani bidiyo da ya yaɗu a shafukan sada zumunta suna hawan alluna da ke ɗauke da hotunan shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da Mai Mala Buni. Fitaccen lauya a jihar Kano Abba Hikima ya shawarci majalisar tarayya da ta sige shugaban ƙasa madamar aka ga ba zai iya ba. Da Abba Hikima yana magana ne kan halin matsin rayuwa da 'yan Najeriya ke ciki, wadda har ta kai ga wasu matasa ke shirin gudanar da zanga-zanga. Wani faifai bidiyo da ya wallafa a shafinsa na TikTok, lauyan ya ce talaucin da muke ciki a Najeriya ba Allah ne ya kawo shi ba, mu muka kakkaɓawa kanmu, domin Allah ya ba mu albarkatun ƙasa da ma'adinai. A Najeriya ne zaka ji an ce mutum ɗaya ya sace kuɗin jama'a na miliyoyi, tiriliyoyin kuɗi, amma lokacin ne zaka ga talaka na rasa abincin da zai ci. Muna gani yanzu yadda mutane suka koma cin tafasa domin su rayu, kuma an ba mu tabbacin cewa ba a kauye kaɗai ake haka ba, har ma da birni ma ana cin tabasar. Abba Hikima ya ce matasan Najeriya masu shirin yin zanga-zanga su ba gwamnati dama duba halin da ake ciki, amma ba abin da ya faru. Lauyan ya ce shi ba zai yi zanga-zanga da kowa ba, amma lallai matasa sun kai makura da wazi ba zai iya tasiri a kansu ba, kuma hakurin 'yan ƙasa ya fara karewa. A yayin da ya yi kira ga gwamnatin tarayya ta gaggauta samar da matakan magance yunwa, inganta rayuwar talaka, ya kuma ba majalisar tarayya shawarwari. Fitaccen matashin lauyan ya ce madamar shugaban ƙasa.
Ƙasa ya gaza magance matsaloli da ke addabar ƙasar, ya kamata 'yan majalisa su taru su sige shi. Idan har shugaban ƙasa ba zai iya ba, sanatoci da 'yan majalisun tarayya suna da ikon yin zama su sige shugaban, domin doka ta ba su wannan dama. Kuma 'yan sanda da ke bin suna kama matasa da suka yi kira a yi zanga-zanga, ba za ku iya ba, domin girman ɗakin ajiya masu laifuka ya yi kaɗan ya ɗauki 'yan ƙasar, in ji Abba Hikima.
Neman ta ake tafiya.
Ka ce siyan ta ake ita ma?
Saya ake yi. Wannan kwano ɗaya ₦120 ce in aka zage maka. Kwano ɗaya ₦120 ce. Kuli-kuli gwangwani ɗaya na madara ₦180 ne. Saboda hakan aka kalli wannan abun, akwai abun tausayi wallahi, naira ɗari da tamanin.
To kuma yanzu wannan da ba a cin ta ko?
Da ba a ci. Ba a ci. Ba a cin wannan da wallahi. Yanzu ka sa akuya ba ta ci ba. Wallahi ka sa akuya nan je ko yanzu ka gwada a gida ka jefa mata, wallahi ba ta ci ba, amma dole.
Yanzu na fahimci kai, mutane suna cin abin da akuya ba ta ci.
Eh, gaskiya ne. Ko raba biyu wannan, wallahi akwai awaki ba sa ci. Ko yanzu mutum ya je gwada musu, wallahi ba su ci ba, amma dai dole ake cinta, ko ai dambu da ita, a ɗan haɗa da gari kaɗan na dawa ko garin masara rabi haka, sannan kuma a nemo wannan kuli-kulin gwangwani ɗaya ₦180. Kaga akwai abu.
Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jama'a, wannan shine halin da muka samu kanmu a Najeriya yanzu. Kuma wannan abu da wannan bawan Allah ya faɗa ba iya karkara ba ne ba. Hatta cikin birni akwai iyalai da dama wanda wannan tafasar suke ci su rayu. Abar da ya tabbatar mana cewa akuya ma bata ci. Kuma a ƙasa irin Najeriya wanda Allah ya bata arziki, ya bata resources, ya bata damammaki da opportunities wanda za ta yi ta inganta rayuwar 'ya'yanta. A lokacin da zaka ji an ce an samu mutum ɗaya ya saci kuɗaɗen al'umma in billions and trillions, a nan ake samun mutanen da ba sa iya cin abinci. Tare da abin da Allah ya ba mu na resources da ma'adanai da damammaki. An samu shugabanni, domin wannan talaucin da muke ciki ba talauci ba ne wanda Allah ya sauka mana. Allah ya ba mu dama. Mu muka kagawa kanmu wannan halin da muke ciki. Wanda shine har ta kai ta kawo jama'a sun raina malamai ma. Malamai wanda kusan su ne ƙarshen abin da a arewa dai muke saurara mu fahimta, mu musu da'a. Gashi ta kai wasu daga cikin mu ba har zagin su suke zagi na kazanta wanda wani ma ba zai iya karantawa ba. Ba dan komai ba, saboda an saka jama'a cikin kangi. Tunanin jama'a ya tafi. Mutumin da yake jin yunwa, mutumin da yake hasale, ba zai ji wa'azi ba. Zai yi wahala. Ina kira ga gwamnati. 'Yan Najeriya masu shirin yin zanga-zanga sun ba ta dama mai tsawo, domin tun kusan farkon watan da ake cewa za a yi zanga-zanga 29 ga wannan wata. Lokaci ne wannan mai tsawo, kuma har yanzu akwai lokaci da za a zauna a abubuwan da za a yi. A zauna a samar da gagarumin canji a Najeriya, musamman akan abubuwan da za su taɓa rayuwar talaka a kusa kuma da sauri. A zauna a ɗauki matakai wanda za su wato saka 'yan Najeriya su gamsu cewa an yi wani abu da zai sa ba sa buƙatar yin wannan zanga-zanga. Amma ina ba da shawara, kuma na sha faɗa kafin yanzu, shi zalunci matsalarsa shine in kai ta yin sa, tun mutum yana haƙuri, yana haƙuri, za a kai gurin da wallahi ba zai haƙuri ba. Kuma ba zuga kowa ake yi ba, domin an kai yanayin da baka buƙata ka zuga wani yanzu. Mutumin da yake jin yunwa, mutumin da zai ba shi da mafita, ba shi da hope, baka buƙata ka ce mai tashi kai wani abu, baka buƙata. Natural abu ne wannan. Duk mutumin da ka tura shi, ka tura shi, ka tura shi, ya zama ba inda zai kai, juyowa zai yi. Musamman musamman yunwa. Gashi muna ganin yara da yawa sun zama 'yan daba, ba dan ya kamata zama 'yan daba ba, domin ba su da halin abin da za su yi ba, kuma cewa nake daba daidai ba ce. Amma 'yan daban da muke da su da sauran jama'a masu shaye-shaye, wallahi da yawa da dama inda a ce akwai abin yi ba za su zama haka ba. Environment an ba da, wato enabling environment aka samar na yin wannan abubuwa. A daidai lokacin da kuma ba ma ganin shugabannin Najeriya suna cikin wannan halin, musamman zababbun shugabanni ba sa ciki. Me yake nunawa? Kuɗin da ya kamata a raba shi equitably kowa ya samu shi ne a hannunsu. Lallai a zo a zauna a yi wani abu. Na ga majalisar tarayya ta zauna ta ce ta rage salarin ta kashi 50. Ba wannan ne kawai abin yi ba na wata 6. Wannan abu ne mai kyau, amma wato we need more than this. Ba iya haka muke buƙata ba. A zauna a sake zama a ƙasar nan, a sake zama a ƙasar nan. Kuma wannan za su yi shi ne in their best interest, domin duk mutumin da yake da hankali ya san cewa wannan halin ba zai ɗore ba. Wannan ƙasar da halin da ake ciki a wannan ƙasar, ba abubuwa ba su ɗore a haka ba. Dole dole jama'a za su samu kansu mafita dole. Ina kira ga gwamnati, domin zaman lafiyan da ake cewa a zo a yi mai kyau ne, na yarda cewa zaman lafiya ba abin da ya kai shi. Amma ragamar samar da zaman lafiya tana hannun shugabanni, ba hannun talakawa ba. Su.
Za su zauna su ba jama'a adalci wanda ɗan adam zai gamsu an mai adalci, cewa ba na buƙatar fitowa zanga-zanga. Shugabannin majalisu da muke da su na tarayya da Senate su zo su zauna su yi abin da ya kamata. Idan shugabancin Najeriya ba zai iya ba, a cire su. Shi sa muke da dama na ita impeachment. Idan shugabancin na is incompetent, a cire shugabannin nan. Ku ɗauki oversight function da aka baku na dama, tunda ba akwai grounds da dama da ake bi wurin impeachment. Idan ta bayyana cewa shugaban Najeriya ba zai iya ba, a samar da wani. Ku zauna ku cire shi, a yi triggering duk abin da a yi triggering legally. Amma ɗan Najeriya ba zai zauna a yi ta rayuwa a cikin wannan halin ba. Wannan common sense ne, common sense. Ba ka buƙatar ka zuga kowa. Kuma na ga jami'an tsaro suna kiran jama'a, suna kakkama su ɗaya bayan ɗaya, a gaitun a gaitun can. Ba za ku iya ba, domin girman cell ɗinku yawa jama'ar Najeriya kaɗan. Wurin mutum miliyan 200 a Najeriya, kuma wurin miliyan 100 daga cikin wannan suna cikin mugun talauci. So saboda haka ba za ku iya kama kowa da kowa ba. Ba magana ce ake ta shugabannin, wallahi ba wani shugaba a cikin wannan abu wani mutum cewa shine shugaban wai protest ko mai hada, babu. Kowa akan kansa ya ji yake ya kamata yi. Jama'a da sun kira akan cewa ban shirya protest bane, ban shirya, bana shirya protest da kowa, amma in ta kama fito zan fito mu yi duk abin da za mu yi da kowa da kowa, domin yancin mu ne, yancin mu ne. Ina ganin daga nan zuwa lokaci zuwa kwana 10 akwai yanayi da ake da shi da za a zo a zauna a samu major reforms a Najeriya, a samar da canji manya, canji wanda jama'a su ji a jikinsu. Shugabanni daga reps ɗinmu zuwa senate ɗinmu zuwa har jihohi, a zauna duk wani policy da za a yi shi wanda za a samu wa da talaka sauƙi kuma ya zama ya ji shi a cikin lokaci kankani a yi. Amma ko kun hana wannan, ba za ku hana wani abu da zai zo wata rana. Wani abu da zai zo ya faru, zai faru ne spontaneously. A tarihin duniya duka, hatta juyin juya hali ba zama ake a shirya shi ba, faruwa kawai yake yi in most of the times. So saboda haka ni ina ganin masu shirya wannan protest ɗin ma sun shirya shi a tsaho, domin wurin kwana 30 ka ce kana ta shirya har abin ba tempo ɗin zai kasa. Ni ina ganin wannan dama ce aka ba gwamnati na lokaci mai tsaho na ta zauna ta ga abin da ya kamata ta yi gurin samawa jama'a sauƙi, domin ko da kun kakkama mutane, to akwai yanayin da zai zo abin zai faru spontaneously, ba a shirye ba. Kawai wani ne zai fara wani abu kawai shikenan jama'a sai su ga ya kamata su fara, ba a baku lokacin da za ku shirya ba. Dan Allah dan Annabi ku duba al'umman nan, ku yi abin da ya faru, ko ba dan Allah ba, ko dan dorewar mulkin ku, ko dan dorewar ƙasar nan, tunda ku ne kuke son wata rayuwa. Akwai mutumin da in ma mutuwa ta zo yanzu shi bai damu ba. Mutum da yake da hali shi ne da wato rayuwa ta dame shi, ko wani jin daɗi ko menene. Akwai wanda shi yanzu ko a mutu ko a rai ba matsalarsa bace, suna nan da dama.
Shugaban Najeriya wadda kuma shine shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS, Bola Ahmed Tinubu ya bayyana manyan nasarori da ya samu tun da ya zama shugaban ƙungiyar shekara ɗaya da wuce. Tinubu ya bayyana hakan ne a jawabin da ya gabatar a zauren taron ƙungiyar tarayyar Afirka AU a Accra, babban birnin Ghana a ranar Lahadi, in ji wata sanarwa da kakakinsa Ajuri Ngelale ya fitar. Ya ce ƙungiyar ta kafa rundunar tsaro ko ta kwana domin yaƙi da ta'addanci, kuma za su samo hanyoyin daban-daban na kuɗin gudanar da ita. Shugaban na Najeriya ya ce ECOWAS ta ƙarfafa gwiwar membobinta domin inganta tsare-tsarensu na gudanar da zaɓuka da mulki. Yana mai cewa a kwanakin baya ƙungiyar ta tura wakilai domin sanya ido akan zaɓuka da aka yi a Senegal, Togo, waɗanda aka yi amannar cewa sahihai ne. Haka zalika ya ce ƙungiyar ta shiga tsakani wajen sanya hannu kan yarjejeniyar haɗin kan ƙasa a Sierra Leone. Yana mai kara cewa ECOWAS za ta ci gaba da tattauna da masu ruwa da tsaki a ƙasar domin aiwatar da sharuɗan da ke cikin yarjejeniyar. A fannin tattalin arziki, Shugaba Tinubu ya ce ECOWAS ta aiwatar da manufofi da dama da suka ƙarfafa cinikayya mara shinge tsakanin ƙasashen membobinta da inganta ayyukan ƙungiyar hukumomin kwastam na yanki da kuma kasuwar gama gari. Mun goyi bayan ƙasashe shidda membobinmu domin sanya hannu kan yarjejeniyar kamun kifi da Hukumar Cinikayya ta Duniya, sannan ƙasashe 13 sun sanya hannu kan yarjejeniyar kasuwanci ba tare da shinge ba ta Afirka, in ji Tinubu. Da yake bayani kan agajin jinkai da walwala, Shugaba Tinubu ya ce ECOWAS ta ware dala miliyan 9 domin taimakawa 'yan gudun hijira da 'yan cirani. Shugaba Tinubu ya ce haka zalika ya bayar da dala miliyan 4 ga ƙasashe da ke fama da hare-haren domin yaki da ta'addanci a ƙarƙashin shirin yaki da ta'addanci da bayar da jinkai na ECOWAS. Shugaba Tinubu ya ce ECOWAS tana taimakawa membobinta wajen inganta ilimi da fasaha da makamashi da baiwa mata sana'o'i da sauransu. Sai dai ya kara da cewa ƙungiyar tana ci gaba da fuskantar ƙalubale, ciki har da yadda wasu membobinta suka fita daga cikin ƙungiyar, da hamayya tsakanin ƙasashe, da ta'addanci, da rashin abinci, da sauyin yanayi, da wanzuwar labarin karya da sauransu. Ya ce ECOWAS za ta ci gaba da tattaunawa da Burkina Faso, Mali, Nijar domin tabbatar da haɗin kai. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.